الحمد لله رب العالمين، مدبر الأمور، مكور الليل على النهار، الذي يداول الأيام بين الناس، فكل معمر لا بد يوما وذي دنيا يسير إلى زوال، ويفنى بعد جدته ويبقى سوى الباقي المقدس ذي الجلال. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ألوهيته وربوبيته وأسمائه وصفاته، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، هو خير من رفع الإله وشرفه. من ذا الذي أعنيه يا أهل الوفا؟ هو ذا الذي سكن الفؤاد بذكره، وامتد شوق للعيون لتذرفه، وهو الذي إن مس غصنا يابسا ألقى الظلال على طبيب قد شفا. ما قال لا يوما لسائل حاجة، أو قال كلا في عطاء أو نفى. صلوا عليه وسلموا يا إخوتي، ما طار طير في السماء ورفرفا. إن البخيل كما يقول نبينا من لم يصل على النبي المصطفى صلى الله وسلم عليه وعلى آله البررة الكرام وأصحابه هداة الأنام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Bayan haka ya ku bayan Allah, Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, li'ilafi Quraysh ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Saboda sabon da Qurayshawa suka yi da kuma sabon da suka yi na tafiya a lokacin sanyi da lokacin zafi zuwa Sham da kuma zuwa Yaman, da kuma aminci da Allah ya ba su, da haka abin da ya cancanta shine su bauta ubangijin ɗaki mai girma. Manzon Allah tsira da mutane su tabbata a gare shi ya ce, hadisin Bukhari da Muslim wanda Abu Hurairah rawaito, Allah ya yarda shi, ishtakatin naru ila rabbiha faqalat ya rabbi akala ba'duna ba'da fa'azna laha binafsayn fa'azna laha binafsayn نفس في الشتاء ونفس في الصيف. فأشد ما تجدون من الحر من سموم جهنم، وأشد ما تجدون من البرد من زمهرير جهنم. أعاذنا الله وإياكم من نار جهنم. Wuta, Allah ya raba mu da wuta, ta kai ƙara ga Ubangijinta jalla wa'ala, ta ce da shi, ya Ubangiji, sashe na yana cin sashe saboda tsananin azaba da ƙuna. Sai Ubangiji mata izini ta yi numfashi sau biyu, ɗaya lokacin sanyi, ɗaya lokacin zafi. Da aka mafi tsananin abin da ake ji na zafi, wannan hamami ne na wutar jahannama. Mafi tsananin sanyi da ake lokacin sanyi, wannan tiriri ne na wutar jahannama. Dama dai akwai alaƙa tsakanin wato sanyi da zafi, ta yadda kowannensu wato ana samunsa daga ruwa. Ruwa shi ke ba da zafi, ruwa shi ke ba da sanyi, a ruwa ake samun kankara, a ruwa kuma ake samun wuta, dukkaninsu kowane zafi ne da shi. Saboda haka ba mamaki Idan wuta wata haɗu da ruwa da sanyi da zafi, ta yi numfashi ta ba da tsananin sanyi mai kama da zafi, ko kuma ta ba tsananin zafi ɗin mai kama da sanyi. Yadda in ka riƙe garwashe a hannunka za ka ji har ƙwaƙwalwar kanka, haka in ka riƙe ƙanƙara, bambanci ne wannan ba ta cin jiki ta ƙona shi ta fidda tabo, amma dukan zafi ne wanda ba za ka iya riƙewa a ka daɗe a hannunka ba. Jama'ar musulmi, yau kuma takaitacciya ce za mu yi ta ne akan falalar lokacin sanyi, ba don kuma saboda duk abin da kaga Allah ya yi to akwai wata hikima da Allah ya sa a ciki wanda bayi za su amfana da shi. Haka lokacin sanyi da Allah zai dawo lokacin zafi, to akwai abubuwan da ba za su iya rayuwa ba. Da Allah zai tabbata lokacin sanyi da akwai abubuwan da ba su iya rayuwa ba. Saboda haka Allah ke sirkawa tsakanin sanyi da zafi don kowanne ya samu wato abin da ya kai. Dan adam ne Allah ya halicce shi, wato kowane lokaci an sa masa ɗabi'a zai iya zama a irin wannan lokacin, in zafi in sanyi. Amma akwai halittun da yake kowane lokaci akwai abin da yake bance su. Akwai halittun da lokacin zafi ba sa fita, akwai lokacin sanyi ba sa fita, saboda yanayi bai dace da ɗabi'a halittar su ba. Amma ɗan adam akwai lokaci yana harka, yana yawo a bayan ƙasa yadda Allah ya hore masa. Mu a musulmi da abin da ya faru muna ɗaukansa mu ga idan wani abu ne da ba ma so, sai mu ga me hikimar Allah a ciki, wato mu gode ma, wato mu yi haƙuri da shi don mu samu lada. Haka don kuma idan wani abu ne da muke so, sai mu duba hikimar Allah kuma mu gode masa don mu samu lada. To sanyi yana da cikin irin wannan abubuwa. Ya zo a hadisi Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa wato ashita'u rabi'ul mu'min, wato lokacin sanyi wato lokaci ne na kaka, lokaci na fara, lokacin samu ga mumini. A wata riwaya akwai ƙari amma ƙaunin yana da rauni, shine qala lailuhu faqamahu wa qasura naharuhu fasamahu. Dare yana da tsawo da aka sai bawa ya ta qiyamul layli, rana kaɗan ce sai bawa kuma ya azumi. Wannan farla ce. Ibn Rajab yana faɗa yana cewa shi lokacin sanyi ya zama wato riba ne ga mumini, domin a nan ne yake yin kiwo a dausayi na ibada tsakanin dare da rana. A nan ne wato yake ibada da daddare kuma yake ibada da rana, kuma a nan ne zuciyarsa take tsarkakuwa saboda wannan kiwo da yake samu dare da rana. Kamar yadda idan dabba ta samu wato fadama mai ciyawa mai ruwa, za ga ta canza, ta haka mumini ke canza lokacin sanyi, saboda ya samu fadama, imani zai canza, zuciya canza, zai zo mai alkhairi. Don haka sai ya zama cewa idan lokacin sanyi ne babu matsala, fala kulfata, babu wani wahala da mutum zai ɗauka wajen yin ibada da domin zafi ba zai dame shi ba. Haka nan babu wahala da zai ɗauka wajen yin azumi da rana, domin ga daman dai ba wahala ba rana, sannan kuma ga lokacin da yake takaitacce. Da haka aka ce asiyahu fi shita'i al-ganimatul barida, wato azumi lokacin sanyi wato wata garaɓasa ce, wato wani alheri ne wannan ka samu cikin ruwan sanyi. Allah ya mana muwafaka. Aku bayan Allah, ku sani cewar wani lokacin sanyi yana da farala da ake samu ayyuka na ibada. Daga ita akwai hadisi na Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa wannan sai Muslim ya fitar da shi, wannan Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa daga Abu Hurairah, Allah ya yarda shi, yana cewa ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat. In ba ku labari mana abin da Allah yake shafe zunubai da shi yake ɗauka darajoji. Kuna so? Sabai suka ce muna so ya ma'aikin Allah. Sai ce isbagul wudu'i ala al-makarih wa kasratul khuta ila al-masajid. Jaddada alwala a lokacin da yake alwala take da wahala, ruwa yake da tsarin sanyi, da kuma yawan tafiya wato zuwa masallaci. Ba ka son taɓa ruwan sanyi saboda a da asuba ko da lokaci in za ka yi alwala, to ka daure ka jaddada wannan alwala ɗin, to alkhairi ne. Sannan kuma wato ka tafi masallaci, ko dai saboda nisan masallaci ɗin, Ko kuma saboda sanyi da ake ba a son fita, to shi ma alkhairi ne. Takun da za ka yi shi ne yau kadadin alkhairin za ka samu a kan ka yi ma zunubi a rubuta ma daraja. Shi sa wasu ke son gida nesa da masallaci dan wato yawan tafiyarsu ya karu. Sannan kuma wa uba wantizaru salati ila ba'da sala, jiran sallah bayan sallah, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat. Idan an yi sallar juma'a yanzu baka da wata harka da zaka yi, ba abin zaka kai zaman ka a masallaci, kai ta azkaru, kai ta karatu alqur'ani, kai ta halala, kai ta sa'atin annabi alaihi salam har zuwa al'asar. Musamman a wannan yini muke cikin yau daga ko ina mutane suka fita ba, gari yana haraja marajin, kai zaman ka a masallaci ka ci gaba da ibada dan ka samu nutsuwa. Haka nan idan la'asar kai, haka duk lokacin da kai sallah ka bayancewar wato babu wani muhimmi da zaka yi a rayuwarka, to kai zaman ka jira ta sallah din. Za a baka lada na mutumin da aka tura shi iyakar gari don ya tsare al'umma musulmi baki da shine arribat. Allah ya mana muwafuka. Sa za mu ga bayan Allah magabata wato a suna dagewa wajen yawanta ibada lokacin sanyi, suna tafiya masallaci, suna yin kiyamun laili, suna sammako zuwa masallaci, sa'annan kuma suna wato taimakawa raunana da tufafi da sutura, musamman wanda Allah ya horewa a wannan lokacin. Ka sai soci-soci, ka sai barguna, ka raba unguwarku sadaka, ka raba gida-gida, wasu ba su da shi, ka sai soci manya da ƙanana, a kai gidan wane, a kai gidan wane, ka sai barguna a shigar da su gidaje, ka taimaka, alheri za ka samu mai tarin yawa. Magabata saboda tsananin ibada, kamar da Ibn Rajab ya kawo cewar lokacin sanyi suna kwana akan rufi dan kada su shiga cikin ɗaki ɗumi ya hana su tashi su kyamun lere. Hakan lokacin zafi suke kwana cikin ɗaki dan kada su kwana waje iska ta hana su tashi su kyamun lere. Duka wannan dan neman yarda Allah, kuma aljannar da kake cewa zaka kake burin ka shiga, su ma suke burin shiga, amma kaga abin da suke kai kuma kaga abin da kake. Alhalin Allah cewa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A wannan ake tsere ne. Wanda daga cikin magabata ya tashi zai alwala ya ji sanyi, sai hawaye suka zo masa, sai ya ji an kira shi, an ce da shi yanzu kai ba za ka yadda ba, wato mun sa wasu sun yi bacci, kai mun tashe ka, shi ne kake mana raki, baka san alkhairin da muka tada maka ba. Ashe kenan farala ce ta Allah, kai ya tashe ka lokacin sanyi dan ka je masallaci, wani kuma ya sanya shi bacci. Ya zo a cikin Siyar A'lam an-Nubala ya ce wannan mutumin shine Dawud ibn Rashid, shine wanda yi wannan al'amarin. Iza maga wani bawan Allah daga cikin magabata shi ma dan ya nuna yadda ake wato samun alkhairi, ya ga wani mutum a cikin garin Madina ba tufa a jikinsa, ya cire tufan da yake jikinsa ya sanya masa shi. Shi wannan Safwan ibn Salim ko Sulaim, sai wani can a wani gari ya gan shi cewar Allah ya gafarta masa saboda wannan riga da ya ba wannan mutum da yake jin sanyi. Ya taso zuwa Madina yana bincika waye Safwanu, aka nuna masa shi, yace Allah ya nuna mini alherin da ya maka, ya baka aljanna dalilin riga da kawai wani bawan Allah nasa dan karfa gwiwa. Wannan kuma wanda ya san wannan babin abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wataala, ishara ga bayan Allah dan sanar da bayan Allah yake da suke na alkhairi, da ya zama fadakarwa ga bayan Allah su ma su kudirin su irin wannan alkhairi din. An kawa wanda daga cikin magabata wani waziri, minista kenan, cewa a wani gari, a gari kaza akwai wata mata an ta huɗu marayu ne, ba su da sutura za ta magance mu sanyi. Nan take shi wannan ya ce a tafi wannan garin, ya ba da tufafi, shi kuma ya cire nasu tufafin, ya ce ba zan sanya na tufafin ba, ba zan ji ɗimi ba, har sai an je an sanya wannan uwar marayu da marayunta tufafi na sutura na sanyi, sannan an zo an bayan labari sannan sana kayan. Ha kuwa aka yi, aka tafi wannan tafiya, tafiya irin ta da ba irin ta yanzu ba, aka je aka same ta, Aka ba ta sutura da 'ya'yanta suka sa sutura, sannan aka dawo aka ba shi labari, to yanzu zuciyata ta yanzu na samu nutsuwa. Haka ake neman aljanna, haka ake neman alkhairi. Da haka wani bawa Allah ke cewa kam yakunu shita'u sumul masifu wa rabi'un yamdi wa ya'ti al-kharifu wartihalun min al-hariri ila al-barr wa sayfin ar-rida alayka munifu. Yace da yawa, ya ce ya qalilal malqami fi hadhihi dunya ila kam yagurruka taswifu. Da yawa ake samu wato lokacin sanyi ya zo sai lokacin zafi ya zo, wannan ya tafi wannan ya zo, haka Allah ke juyawa. In lokacin sanyi ya tafi sai lokacin zafi kuma ya zo, yana juya a kanka. Ya kai wanne yake aka ɗewa ma rayuwa ɗan kaɗan a wannan duniya, har yau za ka cewa zan yi zan yi zan yi. A'a, ya ɗalibar za'ili hatta mata kalbuka bi za'ili mashgufu. Ya kai mai neman abin da yake gushewa, in dukiya ce, in mulki ne, in ɗauka ce, ko dai ka mutu ka bashi ko kuma ya kare kana na a ce dawa na kaza ne, murabus ko retired ko kaza. Yace ajaban limri'in, mamaki ga mutum, yudhillu dunya wa yakfihi kulla yawmin ragifu. Mamaki mutumin da yake kaskantar da kansa, yake wulakantar da kansa dan neman duniya, alhalin abin da yake buƙata a wani bai wuce rabin gurasa ba, in yi ta ishe shi kuma zai rayu. Inna fi zalika la dhikra liman kana qalbun aw alqasama wa shahid. Barakallahu li wa lakum fi al-qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fi min ayati dhikril Hakim, innahu ta'ala qaribun mujib. Fad'uhu yastajib lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ba haka ya ku bayan Allah ku sani, yau ita ce al-yawmul hasim, rana ta yankewa wadda ake ta jira ake magana ta a nan Kano, rana yanke hukuncin shari'a ta zaɓe na gwamna da aka yi a jihar Kano. Alhamdulillah, labari ya bayyana ya tabbata cewar Abba Kabiru Yusuf shine ya tabbata a matsayin gwamnan Kano, kuma shi Allah ya ba wannan damar a wannan lokaci din. Kuma in kun tuna huɗu mu ta ƙarshe da muka yi a nan kafin ne tafiya, shine cewar yadda kowannen su ya kamata ya kasance, da wanda Allah ya baiwa nasara da kuma wanda Allah bai baiwa ba. Mu musulmi ne, ko mun yarda da kaddara, lan yusibana illa ma kataballahu lana wa maulana wa ala allahi falyatawakkalul mu'minun. Kuma ba ƙauna ce take sa Allah yake ba mutum mulki ba, kuma ba kiyaya bace, a jarraba ce. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan a baka a ga ya zaka yi. In an baka mulki jarraba ka aka yi, in an hana ka mulki jarraba ka aka yi. Da wannan aka ba da wannan aka, dukkan suna cikin jarraba. Abinda Allah yake so a dukkan su din, wanda aka bawa ya gode, ya ce Allah kai kai mini, ba dan na isa ba dan ƙarfi na ba, Allah na gode maka. Sannan sai ya duba a mulkin kuma ya adalci, ya abin da ya kamata yi, dan Allah ya zama wato ya yi masa da goma shi ya ba shi lada wanda yake ba shugabanni adalai. Amma in ya canza ya zalunci abin da ba shi kenan ba ya san kai, to shi ma ya san makomar wanda yake shugaban da yake azzalimi. To haka nan wanda bai samu ba, to shi kenan shi ma abin da Allah yake so ake sa ran zai shine zai haƙuri, zai dangana, zai ɗauka cewa eh haƙiƙa wato Allah ne bai bani ba, ba kulle-kulle aka yi ba, makirci aka yi ba, a alhaka Allah ya kaddara ba samu ba, kuma ba da ba wata tsimi ba wata dabara da zan yi samu tunda Allah bai kaddara ba. Sai haƙuri ya yi dangana ya koma ga Allah, to shi ma sai Allah ya bashi lada. Kuma sannan sai muraja ya ga tayewa watakila akwai kurakurai da ya aikata, wa ma asabakum min musibatin bai ma kasabat aydikum ya fa an kasir, ya gyara. Dukkanin suna cikin jarraba, da shi Nasiru Yusuf Gawuna da shi Abba Kabiru Yusuf. Wannan muna roƙon Allah ya taya shi riko, Allah ya masa jagora, Allah ya sa mulkin sa ya zama alkhairi ga al'ummar Kano, ga al'ummar Najeriya baki ɗaya, ya zama alkhairi a gare shi. Shi kuma wannan muna taya shi dangana, Allah ya sa rashin ya zama alkhairi a gare shi, ya zama alkhairi ga Kano, ya zama alkhairi ga Nigeria. Domin Allah abin da ya ce mana shine asa an takrahu shay'an, da yawa kuke kin abu, wa huwa khairul lakum, wannan abin alkhairi ne. Wa asa an tuhibbu shay'an, da yawa kuke son abu, wa huwa sharrul lakum, amma wannan abin sharri ne a gare ku. Amma sirrin guda ɗaya ne, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine yake sani kuma shi ya sani, ba ku ba ku sani ba. Allah shi ya san me yasa ya bawa Abba ya hana Gawuna. Wannan sirrin shi ya riƙe. Duk wani hasashen mai hasashe ko tunani mai tunani ba wani ya sani, sai dai Allah ya bawa kansa sani. Shi yasa mu yi fatan alkhairi ga Abba, mu yi jaje ga shi Nasiru. Wannan shine mu abin da ake dora mana a musulmi. Kuma na fata wato shi da Allah ya bawa, kamar da kullum muke nasiha, zai ji tsoron Allah akan amana da Allah ya danka masa. Innaha la amana wa innaha yawmal qiyamati la khizyun wa nadama illa man akhadha bi haqqiha wa wafa alladhi wa'ada alladhi alayhi fiha. Amana ne shugabanci, kuma nadama ce ranar kiyama sai wanda ya riƙe shugabancin nan da amana yayi abin da yake Allah ya dora shi akai, to shi ne zai kuɓuta. Allah ya bashi ikon yin adalci, Allah ya kuɓuta da shi a gaban Allah, shi kuma wancan Allah ya bashi dangana. Mu kuma wato sai mu kiyaye banda gururi, banda yasu. Wanda Allah ya ba ba a sanya gururi. Allah baya son wuce gona da iri wajen munna. Sannan banda ya asu, Allah baya son wuce gona da iri wajen ɗeba tsammani da baka samu wani abu. Allah baya son wannan. Kowa ana so yayi abin da yake na tsakiya. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakunu rasulu 'alaykum shahida. Wannan ce kaida. Muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan jiha tamu, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya nan. Sauran hukunce hukunce suka rage na baya na sauran jihohi, muna fata su ma ya zama alkhairi ga ƙasar baki ɗaya. Wannan shine mai salati ga Annabi alaihi salatu wasalam. Allah ya wuce mu da haka cikin Alqur'ani mai tsarki. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa akrim ala hadha nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wa ansur ibadaka al-muwahhidin wa ahmi wa ya hadi salam ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma amina fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina waj'alna fi man khafaka wattaqaka wa tabaraka rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana آتنا, اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم ارزقنا توفيق الطاعة وبعد المعصية وصدق النية وأكرم الله بالهدى والاستقامة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من الدنيا وعذاب الآخرة. وصلى الله وسلم على النبي الكريم وقوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.